Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a cikin wannan darasi na darasin YouTube, wato darasi na uku akan yadda za ka ƙirƙiri YouTube channel. A darasin farko, idan ba ku manta ba, mun gabatar da bidiyo akan yadda za ku yi creating na YouTube channel. Sannan darasi na biyu muka nuna muku yadda za ku yi verify na channel ɗin naku. Sannan a darasi na uku, insha Allahu, za mu nuna yadda ku sa keyword a channel ɗin naku. Idan aka ce keyword, to keyword shine dai hanyar da za ka saka wasu sunaye ko wasu alamomi, ko in ce sunaye dai, wanda da zarar an yi searching na channel ɗin naka, in dai akwai wannan sunan, an yi searching na wannan sunan da aka sa a inda aka yi searching a YouTube ne ko a Google, to zai iya kawowa wasu daga cikin bidiyoyinka. Keyword yana da amfani sosai da sosai, sannan yana da muhimmanci. Manya-manyan YouTubers suna amfani da keyword, wanda keyword a cikin YouTube ɗin suka ba da dama ka je ka saka shi. Za ka sa dukkan wasu sunaye da kake tunanin za a iya nema. Misali, za ka iya sa Arewa 24, waƙoƙi Hausa, kaza, duk abubuwan da ka san dai in an yi ana iya neman su a YouTube, to za ka iya zuwa ka rubuta su a cikin inda YouTube suka samar, wanda ake cewa keyword. Wanda da zarar wani ya zo ya shigo YouTube, ya zo neman abu, sai ya rubuta misali waƙoƙi, to idan aka yi sa'a sai channel ɗinka ta fito a cikin wannan abin da ya rubuta, wanda idan ya ga abin ya mar, to kuma sai ya shiga channel ɗin naka sai ya kalla. To keyword dai yana da amfani sosai. Saboda haka, kafin mu shiga darasin, idan kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka riga da kai subscribe, to ka mana liking, sannan ka tura wannan bidiyo zuwa wasu domin su amfana. Saboda haka yanzu mu je mu fara darasin namu. Za mu shiga da farko, za mu shiga browser mu ne. Browser ya danganta da browser da kake, sai ka shiga YouTube. Dama already ka riga ka buɗe, ka verify, ka yi komai, to sai ka shiga YouTube kamar haka nan kenan. Bayan ka shiga YouTube, za ka jira shi ya buɗe. To idan bai nuna ma haka ba, to sai ka danna kan sunan, za ka ga inda aka rubuta desktop site, sai ka maida ta desktop site browser taka kenan, sai ya buɗe kamar haka. Amma idan ka iya, idan a desktop take kamar haka, to shikenan. So yanzu sai ka duba daga nan akwai hoton icon na channel ɗin naka, sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna, zai kawo maka wurare kamar wannan abu kamar haka, yana ɗan wanawa. To zai yi searching ne ya kawo ma wasu abubuwa daban a nan. Saboda haka sai ka ɗan jinkirta har sai ya kawo waɗannan abubuwa. Yawwa, yanzu gashi ya kawo. So sai kai ƙasa nan inda aka rubuta settings, sai ka danna wurin. Bayan ka danna settings ɗin nan, to zai buɗe kamar yadda aka yi verify dai na channel, shi ma nan a nan wurin yake. Za ka ɗan yi zooming ne kamar haka. So gashi nan, nan inda aka rubuta channel status and features, sai ka danna nan wurin. Bayan ka danna, to za ka ɗan jinkirta ya buɗe ma. Yawwa, to yanzu insha Allahu yanzu zai buɗe. Zai kawo ma nan. A nan wurin, a nan ne zaka sa keyword. Keyword, kamar yadda na faɗa, yana da matuƙar amfani a YouTube. Manya-manyan YouTubers da duk ma wani wanda ya gane YouTube sosai da sosai, san sirrinta, to yana amfani da wannan keyword ɗin. Wasu za ka ga suna yawan shan wahala kan YouTube, to ba su san da wannan sirri na keyword ɗin ba ne, su zo su saka keyword, su saita keyword, saboda suna da muhimmanci, suna da amfani. To zai kama wuri kamar haka. Idan ba ku manta a darasin da ya gabata ana muka yi verify, kun ga ga ya sa enable, an riga da an yi verify kenan. So sai ka taɓa nan wurin inda aka rubuta basic info. Bari mu zooming ku gani. Yawwa, basic info gashi nan idan kun lura. Yawwa, so zai kawo ma ya goce. Yawwa, idan misali ko ya goce ma wannan channel ɗin nan zaka shiga idan ya kawar ka daga can, saboda wani lokacin ina irin wannan ka ɗan taɓa wani wajen ya ga ya goce. To gashi nan ya dawo da ni dai kamar haka. Yawwa, to idan ya buɗe zai baka wurare guda biyu. Nan gashi inda aka rubuta keywords, nan gashi nan inda aka rubuta select residence. Sai mu danna nan wurin kibiyan nan. A nan za mu zaɓi ƙasar mu ne, ƙasar da muke, saboda kaga dole ka zaɓi ƙasar da kake. Idan kai ɗan Najeriya ne, zaka zaɓi Najeriya. Idan kai ɗan Nijar ne, zaka zaɓi Nijar. So zai kawo ma ƙasashe da yawa idan ka danna. Saboda haka sai ka zaɓi inda ƙasar ka take. Saboda haka bari mu jira ya buɗe. Yawwa, gashi nan ya buɗe. Saboda haka sai mu duba ina ne ƙasar mu take, sunan ƙasar ka sai ka duba. To ni ina Najeriya ne, ƙasa ta Najeriya, don haka zan zaɓi Najeriya. Yawwa, ga Najeriya. To na zaɓi Najeriya. Yawwa, nan ƙasa na keyword, gun keyword, sai ka shiga. To kamar yadda kuka ji na faɗa, sunayen abubuwan da ka san za a iya neman su a YouTube.
Su za ka sa. Idan ka sa keyword mai kyau, kai sa ka samu keyword mai kyau, to channel ka za ta ɗago sosai da sosai, saboda duk abin da aka je nema wanda ya danganci wannan za ka iya gani. Saboda haka sai ka rubuta, ko kuma abubuwan da suka danganci channel ɗin da kake. Idan comedy kake, sai ka dinga sa channel na comedy da su comedy kana rubuta da sauransu. So yanzu dai za mu yi misali ne ku gani. Wannan keyword ɗin za ka iya tsayawa ka rubuta mai yawa, adadin yawan da ka rubuta, adadin sa. In ka rubuta sai ka yi comma. Misali channel ta da ta Hausa ce, zan fara misali da Hausa. Na sa Hausa, sai ka yi comma, sai ka sa misali Hausawa, shi ma duk keyword ne dai, shi ma ka yi comma. Misali Kannywood, ka yi comma. Izzar So, ka yi comma. Bakori TV, ka yi comma. Misali Hikima TV, ka yi comma. Ka ɗan yi zooming ɗinsa kamar haka. Hikima TV, ka yi comma, yawwa. Sai ka sa misali Ali Nuhu, ka yi comma. Waƙoƙi, ka yi comma. Hausa, Hausawa, a na sa Hausa amma na sake sawa. Misali waƙoƙin Hausa, waƙoƙin Hausa, nan ma ka yi comma. To dai wannan kada dai bidiyon ya ɗan ja lokaci, na muku dai misali kamar yadda kuka ga haka, haka za ku rubuta. Bayan kun gama rubuta adadin abubuwan da za ku sa, misali za ku iya sa yadda, tunda kun san a YouTube ana yawan amfani da wannan yadda ko kuma yanda, misali ake, misali abubuwa dai da dama, duk abin da kuka san za ku iya searching a Google ku samu wani keyword ɗin mai kyau wanda ya fi wannan, ko ku yi searching a YouTube ɗin su ba ku wasu keyword ɗin masu kyau ku yi amfani da su. Za kuma ku iya tsayawa ku rubuta keyword ɗin da kuke so wanda kuka san zai ba da ma'ana sosai, wanda kuka san abubuwan da aka fi neman su. Misali kamar su Izzar So, su Daɗin Kowa, Kwana 90, Labari Na da sauransu, duk za ku iya sa su a cikin keyword ɗin nan. Saboda idan an zo neman irin su Labari Na, su Izzar So, su mene, to bidiyon ku za ta iya fitowa a ciki. Idan ta fito kun ga za a iya shiga a kalla. Idan an kalla ku ai subscribe channel na, kun ga kun samu ƙaruwa. Saboda haka bayan kun rubuta sai ku danna save. Yawwa, to da kun danna save shikenan, yanzu kun yi saving, kun saita keyword na channel ɗinku. Kun saita keyword. Saboda haka yanzu sai ku jira mu a darasi na gaba, za mu dakata a nan. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi na yadda ake saita keyword. A yanzu haka kun saita keyword. Keyword kuma abu ne mai mahimmanci, kuma abu ne mai amfani, wanda yana da kyau a ce duk wani mai amfani da channel, kafin ma a ce ya kai ga fara komai ma, bayan buɗewa da verifying, to a ce keyword shi ne na gaba, saboda abu ne mai mahimmanci, abu ne kuma da yake taimakawa YouTubers sosai, musamman sabbin YouTubers, yana taimaka musu sosai da sosai. Saboda haka wannan shine yanda ake buɗe, yanda ake creating ko kuma ake saita keyword a YouTube. Da fatan kun fahimci wannan bayani, kuma da fatan kun ji daɗin wannan bayani. Saboda haka sai mu tara a darasi na gaba, darasi na huɗu insha Allahu. Da fatan kun ji daɗinsa. Idan kana da tambaya sai ka ajiye a comment section, insha Allahu za mu baka amsa. Mun gode, Allah ya sa mu dace.